Allah ya tsare mutunci da imani, kuma a ci gaba da yi mana share na wannan program. A'udhu billahi minash shaitanir la'inir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wassalatu wassalam ala ashrafil mursalin Maulana Muhammad sallallahu ta'ala alaihi wa ala alihi wa ashabihi haqqa qadrihi wa miqdaril azim. Wa ba'd, ‘yan uwa masoya shugaba alaihi salatu wassalam, masoya maulanmu Shehu Ahmadu Tijani radiyallahu ta'ala anhu, masoya maulanmu Shehu Ibrahim Inyas radiyallahu ta'ala anhu, masoya maulanmu Shehu Abubakar Atiku Sanka radiyallahu ta'ala anhu, a masoya maulanmu Shehu Muhammadu Tuhami, khalifan Maulana Shehu Abubakar Atiku Sanka radiyallahu ta'ala anhu, a ine mana barka da warhaka, ine wa kowa fatan alkhairi, fatan kowa yana cikin amincin Allah subhanahu wataala. A yan uwa, kamar yadda muka ga title na wannan karatu a gurguje, a wato rudanin Sani Rijiyar Lemo kashi na ɗaya kenan. Wannan karatu insha Allah za mu soma daga nan har illa ma sha Allah, har illa ma sha Allah mun soma kenan insha Allah. Idan sun daina to mu ma mun daina, idan kuma ba su daina ba to mu ma ba za mu daina ba. Alhamdulillah, kamar yadda muka faɗa yan uwa, wannan karatun da muke, duk abin da za mu faɗa yan uwanmu masoya ba wai fin su muka yi ba, abin da za su faɗa ma mu ba za mu iya faɗa ba yan uwa, abin da suka sani mu ba mu sani ba, amma wannan muna yin sani a babi na me, fa zakkir fa inna zikra tanfa'ul mu'minin. Allah subhanahu wata'ala ya ce a ka tunasar, domin tunasarwa tana amfanar da wanda imaninsa ya tabbata a cikin Allah da kuma Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Wannan shine dalilin da isa muke yi. Sannan kuma a babi na idan sun cutar da ku, kuma ku rama gwargwadon yacce suka cutar da ku. Wannan Allah subhanahu wata'ala ya yarda da wannan. A ƙarƙashin hadisin kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da yake cewa a marra aminkum munkaran to falyughayyirhu biyadihi, fa illam yastadi fa bilisani, fa illam yastadi fa biqalbi, wa zalika abaful iman. To wannan mu abin da muke kai, abin da muke gani abu ne mara kyau wanda ake ƙoƙarin ta ƙarfin tsiya, su za su fake da neman duniya da abin da suke faɗa, su kuma mutane za a ɗauke su daga aljanna a jefa su a cikin wutar jahannama. Wannan shine ƙarshen natijar duk wani karatu da bayan Allah nan suke yi. Burin su su ce wani kafiri ne, kuma alhali kalmar kafirci tana yin dauri ta dawo kansu. Burin su ce kaza da karatu, amma dai alhamdulillah har kullum ana samun nasara sosai akan aikin da ake kai, duba da yanayin yacce waɗansu daga cikin wato firƙoƙin da waɗannan mutanen suke suna fitowa su tabbatar da wato ‘yan uwa ‘yan ɗariƙa sufaye, musamman ‘yan fairar Maulana Shehu Ibrahim, su ne tatattun waɗanda suke yin riko da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To kaga wannan ba ƙaramar nasara ba ne. Idan ban manta ba, ba a wani jima ba akwai wani malami daga cikin su ya fito yake cewa idan kana so ka gane ahlu la ilaha illallah, ahlu la wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam cewa idza marartum bi riyadil janna farta'u, suka sabai suka ce wannan su wane ne waɗannan riyadul janna? Suka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce da su da'irar da ake taruwa ana yin zikiri dan girman zatin Allah, ka riko da zallar la ilaha illallah, suna kanta zuriyan aikin da suke kai kenan. Kuma alhamdulillah duk mutumin da ya dage akan wani aiki ya koyu, to lallai a ranar da zai koma ga Allah da wannan aikin zai koma. To mu mun gode wa Allah. A Maulana Shehu Tijjani Allah ya ƙara masa kusanci da kakansa Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Maulana Shehu Ibrahim Allah ya ƙara masa kusanci da Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam a kan irin ƙoƙari da yayi na tabbatar da ƙaunar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a zuciyoyinmu da kuma jaddada aikin Maulana Shehu Ahmadu Tijjani radiyallahu ta'ala anhu. Wannan shine abin da yake da akwai. Allah ya tsare mana mutuncin mu da imanin mu, Allah ya kula mana da rayuwa. Kamar yadda kuka sani yan uwa, mun faɗa muku wannan karatun za mu yi shi ne, wato sunan karatun Rudanin Sani Rijiyar Lemo, wanda wannan karatun mun fara ina ga daga halka ta ɗaya har zuwa ta miliyan 100, in dai ba su daina ba, to billahi allazi la ilaha illa huwa za mu yi ta bibiyar duk wani motsin wannan bawan Allah. Wallahi sai mun fito mun dandake shi, mun markaɗe shi, mun tabbatar masa da cewa akwai bambanci a tsakanin mutumin da yake cikin maye na ƙaunar, wanda yake cikin maye wanda ya sha giyar ƙaunar manzon Allah sallallahu da kuma wanda bai sha ba. Akwai bambanci a tsakanin mutumin da ya sha giyar ƙaunar manzon Allah sallallahu da wanda bai sha ba. Kamar yadda muka faɗa, akwai wani malami yana cewa Banallahu lil ahbabi baitan sama'uhu humumun wa ahzanun wa hidanuhu durru wa adkhalahum fihi wa aglaqa babahu wa qala lahum miftahu babukum sabru. Banallahu lil ahbabi baitan, Allah subhanahu wata'ala ya gina wa masoyansa, masoya Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, baitan, wani gida wanda a wannan gidan humumun akwai bakin ciki, akwai wa ahzanu, akwai damuwoyi da bakin ciki a cikin gidan. Wahidanuhu, kuma gabaki ɗaya duk wani abin da ya kare gidan, ya yi masa kariya, ya bawa gidan kariya, wato a bangwayen da suke cikin gidan, wahidanuhu, bangwayen da suke cikin gidan, duru, gabaki ɗaya babu abin da ake karɓa sai gashi sai imtihani. Wannan gidan da aka gina musu wanda yake tattare da kunci da damuwoyi da karɓar imtihanatu, to sai Allah subhanahu wataala ya ce da ya gina wannan gidan, wa adkhalahum fi, sai ya saka masoyansa, masoya Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, a cikin gidan. Wa agalaka babu, kuma sai ya kulle gidan. Kowa idan ka auna ka kalli yanayin yacce shugaba alaihi salatu wasalam yayi rayuwarsa, domin ita gabaki ɗayan rayuwar shugaba alaihi salatu wasalam ai ana yi mana ne dan ya zame mana me makaranta, ana yi mana me dan ya zame mana makaranta. Shugaba alaihi salatu wasalam, ka kalli ya ce aka yi a Ta'ifa, irin ya ce suka dinka jifansa, kowa ya san tarihin a lokacin da suka wannan da Sayyiduna a Zaid bin Haritha, kowa ya san kissar. To abin da yake da akwai da Allah subhanahu wataala ya shigar da su wannan gidan, wa adkhalahum fihi, ya shigar da su wannan gidan, wa agalaka babu, sai kulle gidan. Wa qala lahum, sai ya ce da su miftahu babukum sabru, dan mukullin da za ku buɗe wannan ƙofar da na kulle, sabru, shine haƙuri. Yau wace iri, wani irin imtihani ne ba mu karɓa ba a cikin duniya? Mu ne muka fi kowa ƙaunar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, amma sai ka ji an fito ana cewa mu ne makiya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Mu ne muka fi kowa girmama manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai ka ji ana cewa mu ne muke sakin baki a haƙƙin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Dude muka ci gaba da abin da muke yi, muka shagaltu da Allah, muka shagaltu da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yau Allah ya kawo mana wani irin ɗauki wanda makiya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam na gaskiya gashi nan suna ta bayyana a zahirance, waɗanda za su fito su ƙaryata zancen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Gashi juhalu ma suna fahimtar karatu, waɗanda za su zo su tabbatar da zancen Ibn Taymiyyah, su kore maganar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To kaga wannan ba ƙaramin bala'i ba ne a cikin al'umma. Mutanen da za su fito da zimmar wai za su yaudi, za su koya ma ƙaunar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma su bige da cin mutuncin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kaga wannan gaskiya akwai yaudara da cin amana da zalunci. Wannan Allah muna tawassuli da girman zatin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ka ƙara ƙarfafar mu da duk wani wanda ya fito dan ganin cewa ya binne wannan mummunar aƙidar tasu, ya ba da nasa contribution dan ganin an tabbatar da ƙaunar manzo Allah a zuciyoyin bayi sallallahu alaihi wasallam. Wanda dama mu wannan ita ce sana'ar mu. Sana'ar mu ita ce ya za a yi duk wani wanda muka haɗu da shi, kamar yadda Allah subhanahu wataala wato ya shayar da mu madarar ƙaunar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a dalilin Maulan Musa Al-Fairam Alhaji Ibrahim Inyas radiyallahu ta'ala anhu, to mu ma mu yi amfani da wannan damar mu isar da abin da Allah subhanahu wataala ya fahimtar da mu dan ganin mun ƙara ƙulla alaƙar ƙauna da soyayya da tabbatar da girmama haƙƙin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a zuciyoyin bayi ƴan uwanmu masoya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan shine hadafin mu. To kada a manta, karatun sunansa Rudanin Albani, sunansa Rudanin, afwan, Rudanin Sani Rijiyar Lemo. Kowa zai ga irin kwaba da wannan da'i. ‘Yan uwa, za mu fara kunna mana karatun daga farkonsa zuwa ƙarshensa, daga nan kuma ina ga sai mu bibiye shi nukuda bayan nukuda, mu buɗe masa aiki insha Allah.
Muna wani zamani da zaka ji zaka gani wani abun ka rasa ma me zaka yi dariya, zaka yi ko kuka. Na aka samu wani ya fito kwanaki.
Afuwan ‘yan uwa. Afuwan, bara ne rotating na
Yana kalubalantar duniya wai Sheikh Muhammad Nasiruddin Albani wai ya halatta a ce mai ɗalibin hadisi.
Yawwa ‘yan uwa, to bismillah, gashi yanzu insha Allah za mu
Muna wani zamani da zaka ji zaka gani wani abun ka rasa ma me zaka yi dariya. Za a iya ce mai ɗalibin hadisi, shi yana ganin bai kai a ce mai ɗalibin hadisi ba, sai dai a kira shi wani.